Masu kallonmu, barka da warhaka. Alƙaluman hukuma sun nuna cewa ƙasar Sin ta samu gagarumar nasara a fannonin kiwon lafiya da kula da tsofi da sufuri a wa'adin shirin raya ƙasa na shekaru biyar-biyar na 14, wato daga shekarar 2021 zuwa ta shekarar 2025, wanda ya inganta jin daɗin jama'ar ƙasar sosai. A fannin kiwon lafiya, yawan mutanen Sin da suka ci gajiyar babbar inshorar kiwon lafiya ya wuce kaso 95%. Matsakaicin tsawon rayukan mutanen Sin da aka yi hasashen za su samu ya kai shekaru 79. Kuma ƙasar Sin tana aiwatar da dabarun ƙasa don daidaita batun ƙaruwar tsofi. A fannin sufuri kuwa, ƙasar Sin ta gina sabbin layukan dogo masu sauri fiye da kilomita 10,000 a cikin shekaru 5 da suka gabata. Wannan ya ninka jimillar tsawon layukan dogo masu sauri na duk sauran ƙasashe. Wanda ke sa tafiye-tafiye da kuma aikewa da ƙunshin saƙonni zuwa inda ake buƙata cikin mafi ƙarancin lokaci fiye da kowane lokaci.